Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ƴan uwa na wannan gida mai albarka, gani ɗauke da sirri na raddu sihiri. Duk wanda yake ma jifa ko ya toshe ma hanya ko ya aje ma ciwo ko kuma ya ringa hana ka addu'a, duk abin da dai mutum yake maka, to insha Allah ta'ala in ka aiwatar da wannan aikin zuwa kwana 7 ko kwana 3, to insha Allah ta'ala abun shi zai koma mishi insha Allah. Ga kuma fasalin yadda ake karanta wannan takardan. To shine farkon aikin, za ka yi miftahul amal, ka karanta ayatul kursi kafa 21, sannan ka zo ka karanta fasai ka fi kahumullahu huwa samiul alim kafa 100 1111. Amma kowane bayan dari bayan ka karanta kafa 100, sai ka karanta asaluka ya Allah ya muntakim ya jabbaru ya alimul sirri wal asrar zuwa dai gashi nan ƙarshe. To insha Allah za ka yi kafa ɗaya kowane bayan dari. To daga nan sai in ka gama ka yi miftahul, ka yi salatu annabi da istighfar da hailala, sai kuma ka yi fatiha. Za ka yi wannan aikin zuwa ba wahala, amma akwai zafi. Ana wannan aikin kwana 3 ko kwana 7. Insha Allah ta'ala wannan aikin na jarraba na gani mujarrabi ne. Kuma inda wannan aikin, wannan sirrin ya fita, insha Allah, wannan sirrin mujarrabi ne kuma ya fita ne a hannun shehunmu insha Allah ta'ala. Wannan sirri yana da kyau sosai. Ba wai jarrabawa za a yi ba, kawai a samu a yi shi domin mujarrabi ne. Ni na yi na gani insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu nasara, Allah ya dafa mana asiri, masha Allah.